A ci gaba da kawo muku irin ayyukan da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya samarwa al'ummar jihar Gombe, musamman bisa cika alkawari da gwamnan ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na samar da hanyoyi kilomita 100-100 a kowace ƙaramar hukuma. Wannan karon shirin ya dira a ƙaramar hukumar Kaltungo, inda kuma muka ziyarci a gundumar Yiri, ɗaya daga cikin garuruka a hukumar Kaltungo da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya samar da hanyoyi da ta haɗe wannan al'ummomin karkara, kamar yadda suka bayyana irin wahalhalu da suke sha. Za ku ji daga bakin al'umman wannan gari na Yiri, wanda a baya suka kasance sai sun hau wani a tsauni kamar yadda kuke kallo. Wannan hanya ce da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya samar, wacce ta yanka duwar watsu da dama har zuwa cikin garin na Yiri. A baya al'umman wannan gari suna shan matuƙar wahala ta inda suke jigilar mara lafiya, musamman ma mace mai juna biyu ko kuma mata a yayin haihuwa da ake buƙatar jigila da su zuwa asibiti domin karɓar haihuwa. Sun bayyana ƙarar cewa sukan ɗauki mata a ka, sannan su haura duwar watsu kafin su kai ga asibiti a ƙaramar hukumar Kaltungo domin da lafiya. Bari ku ji daga gare su. Ku biyo mu ta cikin shirin tare da ni Hussaini Sani Babangida. Ku biyo.
Hanyar nan dai shi akwai garin da muke ce da shi Tula Yiri. Yiri is a ward kuma a cikin Kaltungo ne. Mu sau da dama Kaltungo muna da haɗin kai, muna da fahimtar juna. Idan an ce za a yi abu a cikin Kaltungo Local Government, bai zama dole sai an yi a cikin gwangwan cikin Kaltungo sai mu ce an yi ba. In dai a karamar hukuma ne an yi ta a cikin Kaltungo, mun yi san barka kuma an yi ta. So kaga akan wannan ya yi mana hanya, ina ga daga bakin hanya, wato hanyar da zai tafi Yola. Wannan hanyar nan akwai hanyar da za ka yi branch sai ka wuce Yiri. To hanyar nan mutane da dama, mutanen wancan wurin suna da matsala da dama na hanya, wanda duk wanda ya san Tula dai ya sani suna cikin dutse ne, wanda sai ka yi daga sai kafin ka iya isa. Kuma haka Allah ya hukunta za su zauna a wurin. To saboda shi mai girma yana da tausayi a namu fahimta kuma a namu sani, ya tausaya da shike ya yi alkawali kuma sai ya cika, ya ɗauki wannan hanya ya kai musu har cikin Tula Yiri.
Da an bar ma baya, ba a san mu ba, ba mu fito waje. Musamman hanyar nan da ni na zo na samu kakannina da iyayena suna ta gwagwarmaya a kai shekara da shekaru, babu wanda ya buɗi baki game da wannan hanya sai wannan gwamnati na Alhaji Muhammadu Yahaya. Shi jarumin gwamnan nan wanda yana duba karkara, yana tausayi mutane, yana duba inda jama'ansa suke, ya ji tausayin mu, ya zo ya gera mana wannan hanya.
A taƙaice kamun fama an fama shekaru shekaru haru haru ba ga hanya ba. Har gayya ake yi a fita a yi gayya hanyar nan. Duk sauƙi ba ta samu ba. Mun gode ma shi albarka da Allah ya taimaka, shi gwamnan da ya ji tausayin Iri, ya taimaka ya ba da hanya, muna ce mashi mun gode. Babban
Kasa ko asibiti ko babban asibiti ba hanya. In abin ya gagara, kaga dole ya gagara ba zai je wani asibiti ba. To yanzu ko abin ya gagara nan, nan mota ya ɗaukai mutane ya kai lokaci sai mu ɗauka da ka mun wannan dutse da shi kafin mu je Kaltungo. Amma nan yanzu da sauƙi sauƙi ya kawo mana nan, a nan yana taimako mu nan nan minti 15 ka kai Bambam. Ba wani godiya ne zamu gaya gwamna ya yi mamu, muna so ya kara yi ya fi nan godiya kam. Mun rasa abin da zamu gaya, zamu gode mashi ma abin ma godiya kan yi.